Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 16. Sa'an ta Hanna kam gidansu ya cika da ihu ita da ma'aikata. Gana haka sai Yasmin suka taya ta suma. Farin cikinta uku ne a yau. A gobe za a mai da aurenta da Alhaji Yaro Gilas kamar yadda suka yi mata alkawari. Na biyu kuma za ta zama matar Vice President. Na uku nan da shekara 2 ita ce matar President. A fadar shugaban ƙasa ma duk wani da ke tare da suransa falfarin ciki. Haka ma jama'ar gari magoya bayan jam'iyyar da Ramadan ɗin yake. Dan tuni an fara bikin murna ta ko'ina, saboda jami'an tsaro sun taka rawar ganin an hana kowace irin fitina yin tasiri. Yaran su Alhaji Audu Ƙaurako da sun fito ake yin ram da su. Ta ko'ina ka zaga kiɗe-kiɗe da bushe-bushe ke tashi a ƙasar Naya, birni da ƙauye. A lokacin da wasu ke murna, wasu ko kuka suke. Dan da gaske irin su Alhaji Audu 'yan takara wasunsu su ma suka riƙa yi, sai da aka zuba musu ruwa. Yayin da magoya bayansu da iyalansu ke cikin tsananin baƙin ciki. Baƙin cikinsu bai ƙara ninkuwa ba, sai da suka ji an ce jami'an tsaro sun kafa sun tsare ko ina domin hana kowace irin tarzoma tashi. Idan ma tsautsayi ya fito da mutum kame shi suke. Ba za a ce hankali ya kwanta ko ina ba, sai dai alhamdulillah masu tada tarzoma ba su sami yadda suke so ba. Jami'an tsaro ta kowane fanni sun yi ƙoƙari, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kansa shugaban ƙasa duk da akwai manufarsa ta ɗora Ramadan a kan mulki, ya yi ƙoƙarinsa sosai wajen jaddada jami'an tsaro harkar tsaron. Shi ne ya fara kiran Ramadan ya taya shi murna, sai kuma Alhaji Yaro Gilas wanda ke matsayin vice president a yanzu. Alhaji Audi Ƙaura ne na huɗu bayan mai martaba kakansa. Saboda shawarar da godfather ɗinsa ya bashi na kiran Ramadan ɗin ya masa murna, don shi ne babban abokin hamayya da ke bi masa a ƙuri'a. Saboda haka ido zai fi yawa a kansa fiye da sauran 'yan takara. Hakan kuwa aka yi, ya kira Ramadan ya taya shi murna. Ramadan da ke kwance a doguwar kujera ya ɗora kansa akan cinyar Anne, a lulluɓe shi da bargo saboda sanyin da ya ce yana ji. Ya amsa masa cikin murya da ke nuna rauninsa a yanzu. Duk da halin da yake ciki ya ci gaba da amsa kiraye-kirayen waya har sallah magariba. Ko da aka idar ma bai huta ba, don duk da zazzaɓin da ya rufe shi har kusan 12n dare yana amsa wayoyin taya murna daga sassa daban-daban na duniya. Abokai, 'yan uwa da iyaye, 'yan siyasa da shugabannin gargajiya, wasu ma bai san su ba sai yau. Duk yadda Ramadan ya so samun nutsuwa a ranar bata samu ba, hasali ma da zazzaɓi ya kwana da ciwon kai mai tsanani. Da safe har sai da likita ya zo ya duba shi. Duk da halin da yake ciki dole ya ci gaba da amsa kiraye-kirayen taya murna a wannan yinin. Kwanaki 4 bayan faɗar sakamakon zaɓe, ƙura ta lafa, sai shirye-shiryen zaɓen gwamnoni kuma da ake yi ta ko'ina. Dan tsakaninsa da na shugaban ƙasa sati 2 ne. A kuma wannan tsakanin su Bafi suka sake zuwa huta aka tsaida ranar ɗaurin auren Ramadan da Rauda, suka kuma ajiye komai har da sadaki. Malam Dauda baki har kunne ya zama sarkin shugaban ƙasa. Dama tun da ya dada 'yan kuɗaɗensa sai ya zaɓi da wa zai yi mu'amala yanzu. An bige gidansa ana sabon gini, gefe kuma yana neman aure ba tare da sanin su Baba Nafi ba. Dan Larai ana ta hura hanci su ne da gida yanzu. Duk da ta shiga ɗimbin baƙin ciki na jin daga inda tushen kuɗin suka fito. Sai dai abin da malamin ta ya faɗa mata game da watsa auren Ramadan da Rauda ya sa ta shiga walwala ta mai da komai ba komai ba. Yanzu sakamako kawai take jira na fasa auren a haukarta. Sanne sanne ba ta hana zuwa. Ana yi gobe zaɓen gwamnoni aka mai da auren Alhaji Yaro Gilas da Anta Hanna. Duk da ba wani taro aka yi ba, aure kawai aka ɗaura, ƙawayen Anta Hanna suka haɗu a gidan. Ciki kuwa har da First Lady. Wadda a ranar kuwa ya sake tabbatar da alaƙarta da Anta Hanna. Sa Asabe ma dai a nan gidan suka zo suka kwana, hakan ya sa Rauda da mominta suka samu damar keɓewa da 'yan uwanta. Kuka ta dinga rusa musu wai ita wallahi ba ta son auren nan, don mutanen nan sun fi ƙarfinta. Duk da wasu sun nuna soyayyarsa a gare ta, wasu kuwa ƙiri-ƙiri a ƙannansa da wata babban mace da take kyautata zaton mahaifiyarsa ce saboda kamannin da take ganin sun yi, ta nuna mata tsana da gargaɗi. Nan dai duk ta ba su labarin abin da ya faru ranar zaɓen shugaban ƙasa. Hankalin Asabe ya tashi, ta shiga yi wa Rauda faɗa akan me yasa matan farko ta amince. Dama irin wannan take guje mata tun farko. Ba ma danginsa ba, ko shi ba ta kyautata zaton zai so ta. Mutumin da tun yana ciki ake aje masa kuɗi a asusun banki, ya girma ya sami ingantaccen ilimi, babu kalar ƙasar da bai zaga ba. Ya ga mata kyawawa 'ya'yan manya irinsa, amma ta yi tunanin zai iya dubanta a matsayin mace? Kawai dai kakansa ne yake so ya yi wannan haɗin saboda alkhairin da ta musu. Lallashinta su Fatisa suka dinga yi da bata baki har ma da shawarwari. Dan har ga Allah su ma suna son 'yar uwarsu ta auri shugaban ƙasa, ko ba komai za su fantama a matsayin yayyen matar shugaban ƙasa. Za su huce gajiyar wahalar da suka sha a hutawa a baya. Sosai Asabe ta kasa zaune ta kasa tsaye, ji take kamar ta gudu da 'ya'yanta daga bingo. Dama ta san idon gogo idon yaranta sai wani abu ya biyo baya, kuma dama abin da ta yi ta fargaba tun farko kenan. Tunanin inda za ta je da su ne ya sa ta sake shiga damuwa.
Har aka ɗaura auren Anta Hanna ba ta da wata walwala. Kowa tunaninsa Anta Hanna za ta tare a can gidan Alhaji Yaro ne kamar auren farko. Sai suka ji saɓanin hakan, wai a nan za ta ci gaba da zama tukunna. Hankalin Asabe ya sake tashi don ta san kuma babu damar da za ta sace Rauda. A ranar dai ko leƙi ango bai leƙo gidan ba, washe gari aka yi zaɓen gwamnoni. Wannan karan babu inda Rauda ta je. Hasali ma wuni ta yi murƙususun ciwon mara har sai da aka dangana da ita da asibiti. A asibitin ta kwana, washe gari suka dawo gida. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗiya ba tare da Rauda ta ko sake jin labarin wani Ramadan ba, sai dai a TV kawai idan an ambaci sunansa ko an nuno shi. Sannan Asabe ta kasa samo mafita game da auren na Rauda. Sai da auren Anta Hanna da Alhaji Yaro ya cika wata guda cif sannan suka fara ganin sa a gidan. Dan zuwa yanzu an kammala duk wasu zaɓuka sai jiran rantsarwa kuma. A ranar gyaran da ma'aikatan suka yi wa gidan ma na musamman ne, bai iso ba kuma sai wajen ƙarfe 9 na dare. Rauda ta haɗo kan su Yasmin suka zo suka gaishe shi. Nan ya saki baki da hanci yana kallon Rauda, yana haɗiyar yawo. Dan har ga Allah bai san haka yarinyar take ba. Bai taɓa ganin ta ba sai a hoto. Sai dai kuma a yanzu canjin waje da ta samu ya sake fiddo mata da kyawunta da cikar budurci. Dan tana akan shekarunta na girma ne. Har ga Allah Rauda ta tsargu da kallon da yake mata. Da haka ta shiga ambaton sunayen Allah tana jifansa da addu'o'i. Dan da ta samu ta gudu ɗaki ko bata sake leƙowa waje ba har da safe. Tana jin Yasmin ta zo tana tashin ta wai ta zo a karya in ji Abba, amma ta yi mata banza, dole ta koma ta ce barci take. Har Alhaji Yaro ya ce Yasmin ta koma ta taso ta, Anta Hanna ta hana cikin kisa. A cewar ta a barta ta yi baccinta, ba ta jin daɗi ne. Kuma an jima suna da wani training akan Rauda. Ba dan ya so ba dole ya haƙura, sai dai a ransa yana fatan Allah ya sa kafin ya bar gidan ta fito. Sai kuma aka yi rashin sa'a, addu'arsa ba ta karɓu ba, har ya tafi ko bata leƙo ko waje ba. A ɓangaren Ramadan kan ya mamanta da wani batun aurensa balle Rauda. Harkokin gabansa kawai yake na shirye-shiryen rantsuwa da kuma zaman mitin-mitin da suke yawan yi da 'yan jam'iyya a gidan gwamnati. Shi kansa ma haushi mitin ɗin yake bashi mafi yawan lokaci. Dan wasu ya rasa gane kansu balle inda suka dosa. Sai dai yana nutsuwa wajen mai da kansa yaron da suke kallonsa, yana karanta komai da manufofinsu. Sai dai abin da Ramadan bai sani ba, a gare shi ne kawai ya manta da batun aure. Ga jama'ar gidansu da masu so da masu ƙi, duk abin yana nan a ransu. Domin shiri su Anna suke na musamman akan auren. Laifi ya kammala haɗuwa tsaf, haka ma abubuwan da duk za a buƙata ga taron biki. A ɓangaren su Gimbiya su Adama suna nan akan bakarsu na hana tabbatuwar wannan aure. Sai dai kuma taron da fa ya ritsa ta suna waya da Asma ya ji duk abin da suke faɗa, ya ja mata dogon gargaɗi, tare da alwashin idan har wata matsala ta shigo a auren nan, to ta shirya amsar tata matsala a nata auren. Wannan ne ya tada mata hankali ya kuma ja mata burki. Sai ta koma zungurar Ramadan akan auren. Sai dai kuma rashin zamansa a gida ya taimake shi daga masifarta. A yanzu kullum cikin ƙulla yadda su ci uban Rauda suke idan har ya tabbata sai an yi auren nan, tare da ɗauka alwashin za su aura Ramadan Aina'u koda daga baya ne. A hutawa ma dai Malam Dauda ya shirya tsab don gyara na haƙiƙa ya ma gidansa kamar ba shi ba. Ya baza ɗinkuna kuma ya yi wa kowa a gidan. A yanzu haka innarsa da ƙaninsa da iyalansa sun dawo gidan da zama. Hakan ya sa Larai ta rasa kataɓus don inna cin uban surukai take babu ɗaga ƙafa. Balle yanzu da take ganin ɗan nata ya yi arziki. Kuma ko da wasa babu wanda ya isa zagin Asabe a gabanta, duk da bata nan. Takan ce Asabe ai farar uwa ce, tun da gashi sanadin ta haifi Rauda suna hutawa. Tana kuma jin takaicin saki ukun da Malam Dauda ya yi wa Asabe a yanzu. Ina ma ɗaya ne ko biyu, da yanzu sai ta dawo abinta. To a nan ma dai shirinsu suke yi tsab, duk da babu amarya amma har anko an fitar. Satin biki. Shiga satin biki ya sa ango da amarya dawowa cikin hankalinsu, don kuwa sun tabbatar yanzu kam da gaske ake ƙwarai. Ta ko ina sanar da wannan aure ake a kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo. Yayin da wasu baƙi da ke ƙasashen ƙetare suka fara sauka, ciki har da su Sultana, da ba taron bikin ne kawai ya kawo ta kai tsaye ba. Don tun da aka ce Ramadan ya fito takarar shugabar ƙasar Naya take ta son zuwa, sai kuma ga batun aurensa da ya matuƙar ɗaga mata hankali har ta kai ta ga kwanciya asibiti. Halin da ta shiga ya sa babanta ya yarda su Mufid suka zo da ita don ta ga Ramadan ɗin. Sai dai kuma tun jiya suka iso, amma ganin Ramadan ya yi musu wahala. Saboda yana can suna shirye-shiryen zancen rantsarwa, don za a ɗaura aure ne ranar Juma'a, Asabar a yi rantsuwa, Lahadi su tare a gidan gwamnati, Litinin kuma shugaban ƙasa ya fara shiga ofis. Ga amarya kam ita ma ta yarda auren nan babu fashi, don tun da aka shiga satin biki aka sake ninka yanayin gyaran jikin da ake mata. Ta yi ƙoƙarin toshe duk wata hanya da ba za ta sake haɗuwa da Alhaji Yaro Gilas ba, duk da yana yawan zuwa gidan yanzu. Amma ana saura kwana 2 ɗaurin aure, daren washe gari za a maida ta hutawa, kusan 12 na dare yunwa ta addabe ta. Dan duk yinin yau bata ci wani abin kirki ba saboda damuwa. Ba ta son auren nan ko kaɗan a ranta.
Gefe ga tsoro da fargabar tsantsar ƙiyayya da ta hango a cikin idanun Gimbiya Su'ada da wasu ƙannan mijin nata. Jan har kamar zuciyarta na tashi saboda yunwa ya sa ta fito da nufin zuwa kicin ko ti ne ta samu ta haɗa. Da sauri ta ja burki jin kamar ana magana ƙasa-ƙasa, daidai tana ƙoƙarin sanyo ƙafa a falon. Ta ɗan laɓe tana leƙe daga kwarido ɗin ɗakunan baccinsu ita da su Yasmin. Anta Hanna ta hango da wasu mutane uku. Babu wanda ta gane a cikinsu sai Alhaji Yaro Gilas kawai. Shi ma dan rabin jikin Anta Hanna na kansa ne, dan tana zaune kusa da jikinsa ne, ko kunyar sauran mutanen ba ta ji. Amma sauran ukun babu wanda ta sani. Jan an ambaci sunanta ya sa gaban ta faɗuwa. Ta ɗan sake matsowa dab da hanyar fitowa kwarido ɗin ta kasa kunne ta ji da kyau. Wanda yake a kujerar ƙarshe mai sanye da jallabiya baƙa ya ƙara fuskanta Anta Hanna yana faɗin, "Hanna, kin ga dai mun gama yadda da ke. Duk wani shirin mu a yanzu kamar yara ta yi a wuyanki ne. Ba ma son kuskure daga yarinyar nan. Dan idan har aka samu kuskure kai tsaye ke za mu ɗora alhakin haka." Sai ta jinjina masa kai tana tashi zaune sosai. "Alhaji Wada, kar ka ji komai. Na riga na ɗora Rauda akan kowace irin hanya da ba za ta bijire mana ba. Ku ɗauka kamar yaron nan ya mutu ya gama ne a shekaru 2n da kuka ɗibar masa. A dai ɗaura auren jibi. Da zarar sun tare za a fara bata maganin da za ta riƙa sa mai a abinci ko abin sha kamar yadda First Lady ta sanar min. Hakan shine daidai, don muna so ya fara masa aiki ne a hankali yadda ko bayan mutuwarsa za a ɗauka diabetes ɗinsa ne kawai ba wani abu ba. Tun da dama maganin zai ƙara ƙarfin diabetes ɗin ne ya kuma haifar masa da hawan jini mai ƙarfi. Sannan a yau da safe duk wani poison an saka shi a cikin AC ɗin falonsa da na bedroom ɗinsa. Dan a hankali muke son ya fara ratsa jininsa shi ma, ta yadda zai zama ba shi da wani kuzarin nutsuwa ya aikin ma. Dan cikin idon yaron nan kawai zaka kalla ka san ba zai yi mutunci ba. Yana gama gane kan mulkin nan mu kanmu ba ɗaga mana kafa zai ba wallahi." Alhaji Yaro Gilas ya karɓe da faɗin, "Ai dama shegen yaro ne. Yanda kaga kakansa da taurin kai haka shi ma yake. Ni gani nake ma me zai hana ita Raudan mu fito ƙuru-ƙuru mu nuna mata aikin da muke son ta yi mana. Dan yarinya ce sai yanda muka yi da ita. A'a, wannan ganganci ne. Idan kuma aka samu akasi ya faɗa son ta fa, ko kuma ita tana son sa yanzu haka. Dan yaron na da qualities ɗin da mata za su so shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Giyar soyayya kuwa za ta iya janta ta sanar masa. Kawai mu yanda muka tsara a yi amfani da ita." Cikin zafin rai Mr. MM ya ce, "Idan ma muka sanar mata ta ce za ta tona mana asiri, ai halaka ta za mu yi a banza. Ai ko yanzu ma ba tsira ta yi ba. Kana tunanin za ta dinga shakar guban nan ta cikin AC ita ma ta tsallake ne? Yanda za ta rinka masa illa a hankali ita ma haka ne za ta kasance da ita. Sai dai akwai wata allura da za a yi mata, wadda gubar ba za ta yi tasiri a jikinta da wuri ba kamar shi." A tare suka kalli Anta Hanna bayan sun ɗauki idonsu daga Dr. Bamfa da ya gama yin bayanin. Kanta ta ɗaga musu tana watsa hannayenta baya. "Me na kallon nawa? Kun san dai Rauda 'yar ƙanwata ce. Duk da kuwa ina son zama first lady, ba shi ke nuna bana son abata ba. Na san bai wuce ku ce ya shawarata ta canza ba game da allurar rigakafin guba. To ku zauna ku yi tunani da hankalinku. Babu ta yadda za a yi mu bari guba ta yi tasiri a jikinsu lokaci ɗaya, don komai zai fito ne. Amma idan bayan shi ya mutu, ita kuma ta mutu, za a iya cewa zuciyarta ce ta buga saboda rashinsa ita ma ta bi shi." Wow! Suka faɗa a tare suna tafawa. Shugaban ƙasa mai sauka ya ce, "Hanna, kina da basira. Anya idan mutumi na ya zama shugaban ƙasa ba ke za ki koma juya ƙasar ba kuwa?" Wata shegiyar dariya ta tana juya idanu. Alhaji Yaro Gilas ya sake rungumo ta jikinsa da manna mata kiss a kumatu. "Ina ga shugaban ƙasa biyu kam za ku yi," ya faɗa cikin raha. A can ƙasa ransa ko yana ayyana ashe kuwa ita ma za ta mutu nan kusa. Dan Hanna bata isa ta shigar masa hanci bai fyato ta ba, duk da take matarsa. Zuwa yanzu sosai Hajijiya ke neman jefar da Rauda ƙasa. Ta yi azamar dafe bangojin za ta zube a ƙasan. Leɓanta sai faman rawa suke yi, amma sun gagara furta komai. Don ko ta ce za ta furta ɗin bata san me za ta faɗa ba. Da kyar ta ci gaba da lalaban bango ta koma ɗakinta. Bata san a yaya ta zube kan gadon ba, har da jan bargo ta lulluɓa. Jikinta ya shiga wani irin karkarwa na rawar sanyi. Yanzu ta fahimci ba ahalin Ramadan ba ne za su zamar mata baƙar inuwa. Ba Ramadan ba ne baƙar inuwarta. Anta Hanna ita ce baƙar inuwarta. Shi kanshi Ramadan ɗin sun cicciɓa shi ya hau kujerar mulkin ne ba don ya ni'imtu ba. Ba don ta zame masa inuwa da irinsu talaka suke hangen samu a mulkin nasa ba. Bai san sun kai shi baƙar inuwa ba ne, da gara a ce a rana yake da shiga cikinta. Take ta fashe da kuka. Allah sarki talaka. A kullum gani yake shi yake a rana, mai mulki shine a cikin ni'imtacciyar inuwa. Ashe bai san da wata bakar inuwar mulkin gara ranar da shi yake a ciki ba. Dan yau gashi mulkin ya sa yayar mahaifiyarta ta ɗauke ta da hannunta ta kai ta bakar inuwa. Shi yasa ashe suka dage? Shi yasa suka hana mahaifiyarta nuna ƙin auren? Shi yasa suka babbake ko ina da ina? Me ya mafita? Za ta bijirewa auren ne ta hanyar guduwa? Ko za ta haƙura ta zauna ta ceci rayuwar wanda a yanzu take masa kallo da kuma fatan zama adalin shugaba, madubin al'umma?
Kamar yadda talaka suka ɗora yaƙininsu a kansa da ƙwarin gwiwarsu. A take kanta ya fara sarawa, don ta ma rasa wani irin tunani za ta yi saboda ƙarancin shekarunta. Ga wani irin tausayin Ramadan ɗin da ahalinsa da ya dira mata a zuciya. Don ta taɓa jin cewar kakansa Baba Alhaji shi aka ba takarar, shi kuma ya bashi saboda ya ce shi baya ra'ayin mulki a wannan shekarun nasa. Ashe bai san ya kai jikan nasa cikin bakar inuwa ba ne. Tabbas ba za ta iya fahimtar komai a yanzu ba, dole sai ta san komai. Sanin komai kuma ba zai yiwu a gare ta ba sai ta yarda da auren Ramadan. Sai dai kuma tana buƙatar shawara wajen na sama da ita. Wa za ta tunkara? Hajiyar birni? Kai, a'a, gogo ai sai a hankali. Hajiya mama? Kai, ita ma a'a, duk tafiyar ɗaya ce. Momin su? Ina, ba zai yiwu ba, za ta sake tada hankalinta ne. Su Fatisa? Ina, su ma ba su da hankalin da za su iya fahimtar ta, ta wani fannin ma gara ita da su. Take wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, sarawar da kanta take kuma ta ƙara ƙarfi. Ko da suka waye gari da safe Rauda babu lafiya, Antana bata kawo komai a ranta ba, sai tunanin fargaba aure ne da aka san kowace amarya da shi. Tunda sassafe suka nufi can gidansu, dan yau za su wuce hutawa su duka har hajiyar birni. Su Fatisa kamtin jiya suka wuce har da su Yasmin. Asabe ce kawai ta damu da ganin halin da ‘yar tata take ciki. Su kuwa hankalinsu na kan kuɗaɗen da aka aiko daga gidan su Ramadan in ji shi, wai a ba amarya ta hidimar biki. Sai tarin kayan rabo. Ko irin ɗan faɗa da nasiha nan da ake wa amarya babu wanda ya mata a dangin mahaifiyar tata. Sai ita Asaban ce ta ja ta gefe ta lallashinta da mata nasiha, tare da ƙarfafa mata gwiwa ta ɗauka Ramadan shine zaɓin da Allah ya mata. Wataƙila kuma shine mafi alkhairi. Dan ita kanta ta yi addu'a, ta yi sadaka akan rushewar wannan aure, amma babu alamar zai rushe ɗin. Rauda ta yarda da maganar momin nata, ta kuma ɗauki aniyar haƙuri. Dan ita kanta ta yi addu'a sosai akan zaɓin Allah game da auren, amma babu abin da ya canza. Tun daga shi har gobe idan Allah ya kai mu ne ɗaurin aure. Ƙarfe kusan 12 suka baro Bingo zuwa jihar Ɗillo a ƙaramar hukumar Hutawa. Kasancewar lafiyayyen mota ce kuma direban ya san aikinsa, zuwa 4 na yamma suka iso. Asabe ta yi mamakin yadda aka karɓe su. Ga gidan nasu da ta sani duk ya cinye a baya, ya zama wani haɗaɗɗe yanzu, har da siget aka sa masa. Kowa burinsa ya garau da matar shugaban ƙasa, don haka makwabta da 'yan uwa suka yi ta tururuwar shigowa ganin amarya. Sai dai ita kuma amarya Rauda ta ɓoye wa ganin su saboda zazzaɓi da ke damunta har yanzu. Abu biyu ke tayar mata da hankali. Zancen sa'an ta Hanna da tsarin auren nasu da ya sha bamban da na saura. Babu wani jituwa tsakaninta da ango, balle wani maganar biki ma ya shiga. To gaba ɗaya ma sau biyu ta taɓa ganinsa a zahiri. Babu kuma wata maganar kirki da ta shiga tsakaninsu. Duk da ta so ci gaba da zurfafa tunaninta, dole ta haƙura, saboda hayaniyar da gidan ya ɗauka. Kai ka ce yau ne ɗaurin aure. Ga DJ ya warware kiɗa tun safe, don su Fatisa ne suka ɗauko shi tun daga Bingo. Tun kuma a daren jiya aka fara raƙashewa, duk da amarya bata iso ba. Shi ko Malam Dauda dama babu ruwansa, dan shi kansa yana gefe da abokansa yana ɗan rausayar da ƙafa saboda kiɗan na shigarsa, tsimin baya na neman motsawa. Kowa ka gani a cikin farin ciki yake a gidan. ‘Yan uwa da waɗanda ma kalan dangi ne duk bakunansu a washe. Musamman ina da ke nuna cewar yanzu ta fi son Rauda fiye da kowa a duniya. Larai ce kawai take cikin tashin hankali, dan ta koma gidan malaminta ya fi so shurin masaki, yana ce mata ta dai jira, ai ba a riga an ɗaura ba. Da haka kowace daƙiƙa ta agogo da ke motsawa da lokacin ɗaurin auren yana bugawa ne da bugun zuciyar Larai. Do ta fita daga hayyacinta tsabar rashin nutsuwar zuciya. A daren jiya har faɗa suka yi da Malam Dauda. Ya sheshsheƙa mata mari da tabbatar mata da cewar idan har ta ɓata masa farin ciki a taron bikin nan, to zai yanka mata jan tikiti ne ta koma gidansu, don ba zai zauna da mai masa baƙin ciki ba. Wannan dalili ne sa ta kama kanta, sai dai idan ta shiga ɗaki sai ta yi ta haɗiyar zuciya. Baba Nafi kan babu ruwanta, ta shige cikin dangin Asabe da namijinta ana ta harkokin arziki da ita. Haka ma 'ya'yanta masu aure da wanda ba su yi aure ba. Yanda take yi din ne sa Malam Dauda ya mata kyautar kuɗi masu tsoka, wai ita ma ta tarbi baƙinta. Lallai fa. To Larai, dama Hausawa suka ce kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko ma zafi ba za ta yi ba. To ga aure dai ya zo. Shin shugaban ƙasan zai zo? Shin wa zai karɓi auren? Auren ma zai yiwu kuwa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.